Nan motoci, wanda motoci ne da suka zo shan mai. Kamar yadda kuka sani, a tsakanin jiya zuwa yau an fara samun wahalar man fetur kamar yadda ake faɗa, duk da dai cewa kamfanin mai na ƙasar ya bayyana cewa babu ƙarancin mai kuma ba shi da niyyar ƙara farashin mai a nan kusa. Amma masu amfani da motoci da yawa suna ta ziyartar gidajen mai suna shan mai, inda da yawa ma za ku ga cunkoson motoci kamar yadda kuke gani. Ga su nan motoci, layin ma har biyu ne na masu son su samu man fetur. Kuma kamar yadda kuka sani, yau farkon mako ne, ma'aikata da yawa suna zuwa aiki, ana zuwa makaranta, 'yan kasuwa na zuwa kasuwa, don haka man fetur abun buƙata ne. Za ku iya ganin motoci na haya da wanda ba na haya ba, wato na masu amfani. Wannan dai duk layin man ne kamar yadda kuka gani. Layin Abuja. Kusan kowane gidan mai da ke cikin garin Abuja akwai irin wannan jerin na motoci masu neman su sha man na fetur.
Well, I hope I no dey your video.
Nan ƙofar shiga gidan man ne na AA Rano da ke unguwar Jabi. Kuma kamar yadda za ku gani, ga motoci nan a cunkushe a bakin ƙofar. Kuma duk masu neman su siya mai ne na fetur, wanda ake jita-jitar cewa yana wahala.
They are not selling.
They are selling.
No be there I dey.